Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa shugaban Kenya William Ruto ya ce nan da makonni 3 masu zuwa ne jami'an 'yan sandan ƙasarsa da ke jagorantar rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa za su isa ƙasar Haiti. Jami'in siyasa Afirka ta Kudu na gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓe na ƙarshe gabanin babban zaɓen ƙasa da za a gudanar a mako mai zuwa. A jihar Kano, Najeriya, sarkin ɗaya daga cikin masarautu biyar da gwamnatin jihar ta rushe ya ce sun karɓi wannan al'amari a matsayin ƙaddara ce daga Allah.
Can da Allah ya ba mu, ai ba kotu muka je Allah ya ba mu ba. Kuma in Allah zai ya karɓa, in mun je mun kai kotu, to karawa maka kenan. Ai mu masu karɓar kaddara ne. Haka Allah ya so kuma haka za a yi dole. Mu ba mu da niyyar mu je mu kai kowa wajen shari'a.
A filinmu na Gane Mini Hanya muna ɗauke da hirar da aka yi da tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, inda ya soki yadda gwamnati mai ci ke tafiyar da al'amuran ƙasar.
Manufofin sannan ai akwai kamanni da namu manufofin, amma yadda aka aiwata su inda aka samu bambanci kenan. Ai ni ma na ce batun cire tallafi za mu yi shi, kuma ai lokacin da muke ma mulkin mun yi shi.
To amma kafin mu kai ga waɗannan rahotanni da muke ɗauke da su a cikin shirin, sai na karanto labaran duniya. Shugaban Kenya William Ruto ya shaida wa BBC cewa tawagar 'yan sandan Kenya a Haiti za ta isa ƙasar nan da makonni 3 zuwa 4. Mr. Ruto da ya ce tuni wata tawagar share fage ta riga ta isa ƙasar, inda ta fara ganawa da shugabannin Haiti da kuma 'yan sandan ƙasar.
I think they are meeting with other groups just to make sure that
Ya ce ina tsammanin suna ganawa da wasu ƙungiyoyi ne domin tabbatar da cewa muna da dukkan abubuwan da muke buƙata na sauƙaƙe aikin, saboda akwai ɓangarori da yawa. Muna aiki ne a ƙarƙashin wani ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ya baiwa Kenya ikon jagoranci, kuma za mu yi aiki tare da wasu waɗanda za su ba da gudunmawa daban-daban. Kimanin jami'an 'yan sandan Kenya 1,000 ne dai ake sa ran aikewa da su ƙasar na Haiti. Hukumomi a ƙasar Chile sun kama wani jami'in ma'aikatar kashe gobara da ake zargi da tada gobara a ranar 2 ga watan Fabrairun wannan shekarar da ta yi sanadiyar mutuwar mutane 137 a yankin Valparaiso da ke gabar teku. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida dai sun ce mutumin ɗan shekara 22 ne wanda bai wuce shekara 2 da fara aiki da ma'aikatar ba.
Officials said they found materials used to spark the fires in his home.
Wakilin BBC ya ce hukumomi sun bayyana cewa sun gano abubuwan da aka yi amfani da su wurin tayar da gobarar a gidansa, kuma shugaban ma'aikatar kashe gobarar na yankin ya ce lamarin ya sanya ma'aikatarsa a cikin matuƙar damuwa. Iyalan waɗanda suka mutu a harin da aka kai wata makaranta a garin Uvalde da ke jihar Texas shekara 2 da suka gabata sun sanar da shigar da ƙara kan kamfanin da ya mallaki Instagram wato Meta, da kamfanin da ke kera wasan game na Call of Duty, da kuma wani kamfanin kera bindigogi. Sun yi kirarin cewa kamfanonin sun taimaka wajen tallata makamai masu haɗari ga matasa, kamar matashi ɗan shekara 18 inda ya kai harin wanda ya sanadiyar mutuwar yara 19 da malamai biyu a makarantar Robb Elementary School da ke garin Uvalde. A ranar Laraba da ta gabata ne dai iyalan suka cimma yarjejeniya da hukumomin garin na Uvalde, inda aka biya su diyar dala miliyan 2. Labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An buɗe rumfunan zaɓe a mataki na shida a babban zaɓen ƙasar India, inda miliyoyin jama'a ne suke kaɗa ƙuri'ansu a yankuna daban-daban da suka haɗa da Uttar Pradesh da West Bengal da kuma babban birnin ƙasar wato Delhi. Za a sake wani zagayen kaɗa ƙuri'a guda ɗaya kafin a bayyana sakamakon zaɓen a ranar 4 ga watan Yuni. Firaminista Narendra Modi na fatan samun nasara karo na uku a jere. Jami'un siyasa a Afirka ta Kudu na gudanar da gangamin yaƙin neman zaɓen su na ƙarshe gabanin babban zaɓen ƙasa da za a gudanar a mako mai zuwa. Jam'iyyar ANC mai mulki za ta gudanar da gangaminta ne a filin wasa na Johannesburg da ke ɗaukar mutane 90,000, wanda ya karɓi bakuncin wasan ƙarshe na cin kofin duniya na shekara ta 2010.
That's what this weekend's rallies are about, a competition to show who can
Wakilin BBC ta ce gangamin yaƙin neman zaɓen ƙarshen makon nan gasa ne don ganin wanda zai fi iya tara jama'a, a inda jam'iyyun siyasa ke ƙoƙarin tabbatar da ƙuri'unsu, duk da cewa matsalar rashin aikin yi da rashin daidaito tsakanin al'umma da kuma tashe-tashen hankula masu nasaba da ɓata gari na cikin abubuwan da suka fi cimma akasarin 'yan ƙasar Afirka ta Kudu tuwo a ƙwarya. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga ƙasar Kenya, inda shugaba William Ruto ya shaida wa BBC cewa tawagar 'yan sandan Kenya a Haiti za ta isa ƙasar nan da makonni 3 zuwa 4. Mr. Ruto da ya ce tuni tawagar da ke shirye-shiryen aikin wanzar da zaman lafiyar ta gana da shugabannin Haiti da kuma 'yan sandan ƙasar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Kalaman shugaban ƙasar Kenya William Ruto na zuwa ne bayan ya kammala ziyarar yini 3 a birnin Washington DC. Yayin ziyarar tasa, fadar White House ta yi kira da a gaggauta tura dakarun ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin jami'an sandan Kenya bayan da aka bayyana sunayen wasu ma'auratan Amurka a cikin 'yan mishan su uku da aka kashe a Haiti a jiya Juma'a. Game da haka ne a hirar da ya da BBC, Mr. Ruto ya tabbatar cewa tuni wata tawaga da aka ɗora wa alhakin tsara shirin wanzar da zaman lafiya ta isa ƙasar ta Haiti da ta gana da shugabannin ƙasar da kuma jami'an 'yan sanda.
I have a team already in Haiti as I speak to you. I spoke to them this morning. They are finishing a mission tomorrow.
Ya ce ina da wata tawaga wacce tuni ta isa Haiti yayin da nake magana da ku.
That will give us a frame of what things look like on the ground, capabilities that are available, the infrastructure that has been set up.
Na yi magana da su kuma a yau ne za su kammala aikinsu. Aiki ne da zai ba mu damar fahimtar abin da ke faruwa a ƙasa da kuma irin kayan aikin da ake buƙata da sauransu.
Once we have that assessment that we agreed with the Haitian police and the Haitian leadership, we are looking at the horizon of between 3 weeks and thereabout for us to be ready to deploy once everything on the ground is set.
Bayan sun kammala wannan aikin, matsayar da muka cimma da hukumar 'yan sandan ƙasar da shugabannin Haiti ita ce a cikin makonni 3 masu zuwa ne za su iso ƙasar, kuma a yanzu suna cikin shirin kota kwana. A bara ne dai Kenya ta yi wa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yin jagorantar rundunar tsaro ta ƙasa da ƙasa da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti da ke yankin Caribbean, inda ta ce za ta tura da jami'an 'yan sanda kusan 1,000. To sai dai kuma tuni wasu 'yan siyasa 'yan hamayya a ƙasar Kenya suka garzaya kotu domin ƙalubalantar shirin, suna masu cewa kamata ya gwamnatin ƙasar ta baiwa matsalolin tsaro na cikin gida fifiko.
To a gaida Raliya Zubairu. To daga batun wanzar da zaman lafiya a Haiti sai mu je ga batun zaɓe a Afirka ta Kudu, inda a makon gobe ne, wato a ranar 29 ga wannan watan na Mayu, jama'ar ƙasar za su nufi rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a bayan kwashe shekara 30 tun da aka gudanar da zaɓen demokuraɗiyya a ƙasar, wanda ya biyo bayan gwamman shekaru ana mulkin ƙeta da wariyar launin fata. Fergal Keane wakilin BBC ne na musamman, kuma ya kasance mai aiko da rahoto a ƙasar a wancan lokaci, kuma ya koma ƙasar don gane wa idansa ko akwai wani sauyi da aka samu ya zuwa yanzu. Ga kuma fasarar rahoton da ya aiko daga birnin Johannesburg.
Hada-hadar yaƙin neman zaɓe ta kankama. Shekara 30 da ta gabata, ina cikin wannan filin wasa na Soweto wajen wani gangamin yaƙin neman zaɓe, inda wata jam'iyyar baƙaƙen fata take yaƙin neman zaɓe don neman ƙuri'u a wani zaɓen da babu wariyar launin fata a cikinsa. Bayan shekara 30, mulkin dimokuraɗiyya ya ɗore, amma kuma har yanzu ana kukan rashin daidaito a tsakanin al'ummar ƙasar, inda kashi 10 cikin 100 na al'ummar ne ya mallaki fiye da kashi 80 na dukiyar ƙasar. Kimanin tafiyar rabin awa daga wajen da aka yi wancan yaƙin neman zaɓe, kuma arewa da birnin Johannesburg, akwai wani katafaren fili da aka yi da fallaye na gwangwanaye da robobi. Ɗakuna ne na dubban mutanen da aka tayar daga muhallansu da ke wani fili wanda aka ware don gina wa marasa galihu gidaje, amma kuma ana ta dako har jiran ya tsawaita. Shekara 30 bayan zaɓen farko irin na dimokuraɗiyya a ƙasar ta Afirka ta Kudu, wata mata mai suna Aidi Simiya, wadda da ita aka yi wancan zaɓe, ta tuna baya.
We wake up early in the morning. We were so excited.
Mun tashi tun da sassafe, muna cikin matuƙar zumuɗi, kasancewar shine karon farko da muke yin zaɓe. Daga nan sai muka tafi rumfar zaɓe muka kaɗa ƙuri'a.
Sai dai yayin da wani zaɓen ya karato bayan shekara 30, har yanzu wasu mutanen ƙasar ta Afirka ta Kudu suna kukan da sauran rina a kaba game da matsalar zamantakewa. Ga kuma ta bakin wata mata mai suna Storia Lala.
Yeah, but we don't feel as if we have the freedom that we need. Freedom that we need to have.
Haka ne, amma ba ma jin muna da 'yanci da ya kamata mu samu.
Ba ma sakewa. A matsayina na 'yar Adam, zaman da nake a nan ina jin gwamnatina tana musguna mani, kuma ina jin gwamnatina tana nuna min wariyar launin fata a tsakanin mu baƙaƙen fata.
Shi ma Isaac Melissa, wani dattijo mai shekara 82 a duniya, yana ganin ana zaman kashin dankali a ƙasar ta Afirka ta Kudu.
We are very unequal society.
Mu wata al'umma ce mai matuƙar rashin daidaito, mara daidaito matuƙa, amma kuma ba a tsammaci gwamnati mai ci yanzu ta magance dukkan matsaloli a cikin shekara 30 ba.
Ta gaida Abdulsalam Ibrahim Ahmed da fasarar rahoton Fergal Keane, wakilin BBC na musamman. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Kano da ke arewa maso yammacin ƙasar, sarkin masarautar Gaya, ɗaya daga cikin masarautu biyar da gwamnatin jihar ta rushe, ya ce sun karɓi wannan lamari da hannu biyu a matsayin wata kaddara. Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya ce haka Allah ya nufa, don haka ba sa jin haushin kowa kuma sun mayar da komi ga Allah. A makon nan ne dai majalisar dokokin jihar gyara kan dokar masarautun jihar, abin da ya sa aka rushe masarautu biyar, ciki har da masarautar ta Gaya. Ga dai ƙarin bayanin da Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya yi wa Zahraddeen Lawal, amma ya fara ne da tambayansa yadda ya ji da rushe masarautarsa da aka yi.
Ai kowa wannan abu ya same shi ba zai ji daɗi ba. To amma dai in ka fawwala wa Allah, kaga Allah ne ya kawo ka, komai akwai ajalinsa. Allah ya rubuta dama tun kafin a biyo haka za ta kasance. Saboda haka mu ba mu jin haushin kowa, ba mu jin haushin komi. Kana jin wani mawaƙi na cewa wawa ke fushi da yin Allah. Wannan yin Allah ne, mun karɓi shi hannu biyu, alhamdulillah.
To kamar yanzu wani hali ake ciki, kasancewar shi gwamnan Kano ya ba da umarni awa 48 ku fice daga masarautun ku? Kamar kai yanzu wani hali ake ciki daga masarautar Gaya?
Ai mu masu bin doka ne. Aka ce har gwamna ya ce ga wasu awanni mu fita. Ai mu ma bari wani awannin sun cika ba. Muka bi doka, muka fita. Eh, mu masu bin doka ne.
Kamar a masarautar Kano wasu sun garzaya kotu har ma sun samo oda ta kotu da take dakatar da wannan tsari gaba ɗaya. Kamar a Gaya kuna da wannan tunani haka kuma?
A'a, ai ko da can da Allah ya ba mu, ai ba kotu muka je Allah ya ba mu ba. Kuma in Allah zai ya karɓa, in mun je mun kai kotu, to karawa muka kai kenan. Ai mu masu karɓar kaddara ne. Mu masu karɓar kaddara ne. Haka Allah ya so kuma haka za a yi dole. Mu ba mu da niyyar mu je mu kai kowa wajen shari'a. Mu mun karɓi kaddara. Mun gode wa Allah kuma duka abubuwan da ya mana.
Kamar menene fatan ka ga masarautar Gaya da kuma al'ummar Kano?
To fata na ga masarautar Gaya da al'ummar Kano shine Allah ya ba mu zama lafiya. Allah ya ba mu arziki mai dorewa, kuma Allah ya zaunar da mu lafiya. Dukkan wani fitina da za ta taso, Allah ya kwantar da ita. Wannan shine fatan da zan yi wa al'ummar Kano da al'ummar masarautar Gaya. Su masarautar Gaya su ma su yi haƙuri, haka Allah ya so.
Bayanai na cewa majalisar dokokin jihar Kano za ta zauna ta yi nazari akan duba yiwuwar ko buƙatar samar da sarakuna masu daraja ta biyu. Ban sani ba idan aka yi maka tayi ko an baka sarauta matsayin sarki mai daraja ta biyu, za ka karɓa?
Ai duk ɗan sarki idan aka ce ga sarauta, ai ba ma magana ta yi ba, za mu karɓa da a guje ma kuwa, tunda mun gaje ta, mun gaje ta.
Amma kamar me ya baka ƙwarin gwiwa haka kana sarki mai daraja ta ɗaya, watakila idan an baka daraja ta biyu ka karɓa?
Ah, to daraja ta ɗaya ko ta biyu, ai daraja ai Allah kaɗai shi ne mai daraja. Kuma daraja ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, ai daraja kuma mutum shi ke samu kansa daraja. Mu a wajen mu jama'a ce a gaban mu. Duk abin da aka ce mu zo mu yi don jama'a mu, mu taimaka musu, za mu yi shi. Saboda haka mu babu da haushin kowa, mun karɓi wannan kaddara, haka Allah ya so. Allah ya sa mu zauna lafiya, jihar mu da masarautar mu, Allah karo mana karuwa arziki. Mun gode wa jama'an mu, masarautar mu ta da muka zauna da su lafiya suka ba mu haɗin kai. Ita ma gwamnatin da muka yi shekara guda da ita, mun gode mata.
To Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir kenan, sarkin masarautar Gaya da gwamnatin Kano Najeriya ta rushe. Ta wannan shiri na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai filinmu na Gane Mini Hanya. Najeriya ta cimma wani babban abin tarihi, inda mulkin demokuraɗiyyar ƙasar wanda ta faro a shekarar 1999 ya cika shekara 25 kai tsaye ba tare da katsewa ba. Kamar sauran ƙasashen Afirka da dama, Najeriya ta yi fama da mulkin sojoji tun bayan samun 'yancin kanta a shekara ta 1960.
Albarkacin wannan gagarumin nasara, BBC ta tattauna da wasu jigajigan 'yan siyasar Najeriya don jin shin riba aka yi kirgawa ko kuma akasin haka. To a yau za mu fara da gabatar muku da jerin hirarrakin nan da zantawan da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya da tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekara ta 2023, Atiku Abubakar. Amma Aliyu da ya fara ne da tambayarsa ko yana iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To, ma gaskiya zan ce kusan ta biya, domin menene dama ainihin niyan shine mu dawo da demokradiyya. Demokradiyya ɗin nan kuma kasan mananta dawo da 'yancin ɗan adam, ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi abin da ya ga dama, inda ba karya doka ba. Sannan ko ya zaɓi shugabanni, ba zai ji tsoro ya ba su shawara ko kuma ya tsawanta musu ba da sauransu, domin a samu ci gaba. Ai shi ne manufan demokradiyya ko? To in kuma shi ne manufan demokradiyya, sai in ce kwalliya ta biya.
To amma wani zai ce yancin da kake magana, a lokuta da dama mutane an hana su zanga-zanga ta lumana, an hana su faɗin albarkacin bakinsu. A tsawon wannan lokacin waɗansu an kama su ma saboda sun faɗi ra'ayinsu. Baka ganin cewar kamar ana gudu ana susan baya, akwai yancin a gefe ɗaya amma a ɗaya gefen kuma ba yancin sosai?
A to wannan abin da ake cewa tuntuɓe kenan wani lokaci idan ana tafiya cikin lafiya ko lumana akan samu tuntuɓe. A gaskiya in dai a zamanin za mu tashi mu yi zanga-zanga mu nuna cewa ba mu bukatan sojoji, ban ga dalilin da zai hana 'yan Najeriya, musamman ma yanzu matasa, ban ga dalilin da zai hana su su ce su zanga-zanga in ba su son abin da gwamnati ta yi ko kuma ba ta amince da shi ba da sauransu. Ni a nawa ganin kamar matasan Najeriya na yanzu gaskiya ba su ɗauki demokradiyya kamar wani abu ba ne wanda za su tashi su yi fada a kai domin su samu ingantaccen.
Ko don sun zo an riga an gama gwagwarmaya, an kori sojoji.
Sun gama, an gama gwagwarmaya. Irin mu mun sha wahala, an kore mu, mun gudu, waɗansu mu an ɗaure mu, waɗansu mu an kashe mu da sauransu. Duk waɗannan ba su ji ba, ba su gani ba. Don haka sun zo sun samu demokradiyya a kwance haka kawai. Don haka
Kana ga wato kamar matasan ba su da jajircewa yadda ya
ba jajircewa a gaskiya. Bari baka misali, bayan da aka wuce zaɓen da ya wuce ɗin nan, ai na fita mun yi zanga-zanga. Zato na idan matasa sun ga muna zanga-zanga za su bi mu. A ƙarshen ba wani wanda ya bi mu.
To baka ganin cewar watakila dan 'yan jam'iyyar ku ne suka yi, watakila 'yan jam'iyya mai mulki su murna suke yi bayan zaɓen, shi yasa ba su shiga zanga-zanga?
To ai rashin gaskiya rashin gaskiya ne, ko kana mulki ko baka mulki, rashin gaskiya rashin gaskiya, rashin adalci rashin adalci ne.
A cikin shekaru 25 nan da aka yi ana demokradiyya, shekara 16 daga ciki jam'iyyar ku ta PDP ita ce ta yi. Wasu na ganin cewar idan akwai matsala a yau, jam'iyyar ku ita ce ta sa tubalin haka. Waɗansu na ganin cewar kun taka rawar gani iya naku amma bai isa ba.
A to in wani sun ce an taka rawan gani amma bai isa ba, ina nasu rawan din? Abinda za ka lura, ba za ka haɗa shekarun da PDP ta yi mulki da shekarun da ba ta yi mulki ba, domin duk koma baya ta kowane fuska na Najeriya a lokacin da PDP ba ta mulki ne aka same shi.
Idan ka faɗa haka, wani zai iya ce ma ba haka ba ne, tunda a cikin PDP aka samu Boko Haram, aka samu 'yan matsaloli na tsaro da sauransu.
Farkon Boko Haram, yes, a jam'iyyar PDP ne, amma me yasa wanda suka gaji jam'iyyar PDP ba su yi maganin ta ba? Ai Boko Haram ta fara ne 2001 muna ofis, kuma a Yobe ta fara. Kuma muka kira jami'an shugabanni su muka ce in ba ku je kun kwantar da wannan ba, za mu kore ku. Suka je suka kwantar da shi. Bayan mun tafi ne ai ta sake dawowa.
Amma duk cikin jam'iyyar ku ce.
Duk cikin jam'iyyar mu, yes.
To amma ba ka ganin cewar kamar yadda na ce, idan aka duba tsawon lokaci ba za ku ce kun wanke kanku cewar matsalolin da ake ciki PDP
To ai ba gwamnatin da za ta ce ta yi mulki, cikin mulkin ta duk ba samu wani matsala ko ba. Ana samun ci gaba, ana samun matsala.
Wannan haka rayuwa yake.
Amma ka ce jam'iyyar APC kamar yanzu duk ci koma bayan da aka samu ita ta jawo, kamar me kake nufi akan haka?
Wani ɗan adam ma. Mu ɗauki tattalin arzikin ƙasa. Ka sani lokacin da PDP take mulki, Najeriya ita take kowane ƙasa a Afirka arziki. Yau ina muke? Namba 4 muke, da kuma namba 1 muke.
To kana nufin kamar manufofin APC ne suka jefa Najeriya?
Manufofin APC suka jefa mu wannan masifa mana, sai an faɗa maka.
Amma su suna ganin cewar sun ɗauki shawarwari, shi shugaban ƙasa mai ci yanzu yana cewa da manufa ta alheri ya yi waɗannan matakan, kuma yana tunanin cewar zai fitar da Najeriya daga wannan ƙangin ta yin amfani da manufofin sannan.
Manufofin sannan ai akwai kamanni da namu manufofin, amma yadda aka aiwata su inda aka samu bambanci kenan. Ai ni ma na ce batun cire tallafi za mu yi shi, kuma ai lokacin da muke ma mulkin mun yi shi, amma yadda muka yi shi sai da muka zauna da duk ma'aikatan Najeriya da sauran waɗanda suke da kasuwanci da sauran, sai da muka zauna da su, ga abin da muke so mu yi, menene shawara, me kuke so a yi muku. In ka tuna da farko lokacin da muka cire subsidy, ina vice president, sai da ma'aikata suka zauna suka ce to in kuna so ku cire, muna so ku saya mana motoci, buses na transport, muna so ku kara mana kuɗi a kaza, muna so ku kara mana, sai da muka yi duk waɗannan tukun.
Wato kana ga inda an ce an tattauna da cire tallafin da ka goyi bayan manufar.
Abin da ya kamata kenan. Yes. Kwarai da gaske. Da gaske.
To amma yanzu sun ce za su shigo da bas, amma sun ce za su shigo da bas bas ɗin nan da sauransu, za su ƙara kuɗin,
Shine me ma'anar demokuraɗiyya din. Ai su ya kamata a yi tukun ma kafin ma a ce, kafin ma a ce an ƙara kuɗin mai.
za a ƙara albashin ma'aikata da sauransu.
Yes. An yi ne? Ba wanda aka yi ko da yi.
Amma suna kai sun ce suna tattaunawa da sauransu, sun kafa kwamitoci, ba ka ganin cewa.
Sai an yi ne ai.
To amma yanzu misali kai idan kai ne, ya za ka yi tattalin arzikin Najeriya ya dawo kan turba, tunda kana ganin cewar kamar ya ɗan sauka?
Ai ba ni kaɗai nake gani ya sauka ba, kai ma ka sani ya sauka, domin kai ma kana jin zafin.
Amma kai baka jin zafin ai tunda tsohon wasu na ganin tunda watakila kai tsohon mataimakin shugaban ƙasa ne, kuma kai ne ko mai arziki ne kai da kamfanoni, watakila bugun baya.
A wa ce maka? Nawa ake biya na? Duk kamfanoni na ba su aiki, na rufe su.
Saboda me?
Saboda ina zan samu dala? Ina son in kawo kaman kayan aiki, kayan da za a yi amfani da shi. Kamar yanzu abincin dabbobi da muke yi, mun kasa yi, mun rufe. Na ɗaya ba za mu samu dala ba.
To amma ba sai ku amfani da nairan da kuke da ita ku siyo dalar ba?
Ina naira take? Wa zai iya ya saya in dai ka saka farashi akan dalar da take yanzu? Ba wani wanda zai iya saya.
Wato kana nufin ka rufe waɗansu kamfanoninka ne saboda ɗawainiyarsu yanzu babu riba sosai.
Na rufe. Babu riba. Kan banda a ce kana da kamfanin yin abinci, ban ce akwai wani abin da za ka iya yi yanzu ka samu ma uwar kuɗin ka balle ma riba.
To watakila to yanzu muka koma kan tsaro ɗinnan, yanzu ana ta maganar 'yan bindiga, bandits ɗinnan da sauransu da suka yi ta'addabar jama'a. Wani zai ce demokradiyyar ma babu amfaninta yanzu, tunda cewar shekaru 25 da ba bandits, da ba Boko Haram lokacin sojoji, amma yanzu gashi an zaɓi shugabanni kuma duk ga waɗannan matsalolin. Wani zai ce kawai shi bai ma ga amfanin demokradiyyar ba.
To a nan a gaskiya zan ba shugabannin demokuraɗiyya laifi. Ba da muna da sojojin kuma ba a samu wannan ba, ya danganta da shugabanci na shugabancin 'yan siyasa a gaskiya. Ni dai kam ina shugaban ƙasa ba zan zauna in ga abin da ke faruwa in bar shugaban ko sojoji ne ko shugaban 'yan sanda su yi wannan ba, ba zai yiwu ba dai ni ba dai sai dai wani.
Wato ka amince a kan cewar 'yan siyasa sun gaza wajen tabbatar da tsaron 'yan Najeriya.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Kai kana goyon baya misali a zauna a tattauna da waɗannan 'yan bindiga ɗin, ko kawai a buɗe musu wuta?
Kana iya amfani da duk hanyoyin guda biyu, da tattaunawa da buɗe wuta. In aka yi ƙoƙari a tattauna a samu fahimtar juna, domin a samu zaman lafiya, su ma a su samu zaman lafiya, su samu abin yi, fine.
In kuma ba su yarda ba, suna so a buɗe wuta, shikenan sai a buɗe.
To a siyasance, bayan an yi zaɓukan 2023, ka yi wa jam'iyyar PDP takara, sakamako ya zo wanda zuciyarka ba ta so ba, magoya bayan ka ba su so haka ba. To amma sai aka ɗauka watakila za ka ɗan yi shiru ka koma baya, sai aka ga cewar har yanzu kamar da ku ake damawa ɗin nan, har yanzu kuna nan tsindim, kamar akwai wata manufa ce watakila da
Sojoji ma sun yi da mu sun bar mu, bari civilian. In ma wani yana tunanin akwai za mu koma baya domin mu bar mu ga rashin gaskiya da rashin adalci da ake yi wa jama'a, to watakila mafarki yake.
Har yanzu Wazirin Adamawa bai gaji da gwagwarmayar siyasa ba?
Ko kaɗan, sai dai mun kai ni kabari.
Waɗansu za su ce watakila saboda jiya ba yau ba, shekaru sun ɗan ja, watakila za a ɗan ja gefe a ce ga waɗansu nan za mu cicciɓa su.
Ai ba mu je kar su taso ba, ba mu hana kowa tashi ba.
Kenan watakila 2027 a ga sunan Atiku Abubakar a kan takardar
Wannan ya danganta ga 'yan jam'iyya.
Amma baka cire rai ba za ka iya takara a wannan lokacin?
Wannan kuma sai lokacin ya zo, mu saurara mu gani.
To amma tattaunawa da kake ta yi da 'yan siyasa watakila alama ce da ke nuna cewar kana hangen zaɓe mai zuwa.
To ai sai ka hangi zaɓe ne? Demokuraɗiyya ne muke fayi, kuma yaƙin demokuraɗiyya nan mu muka yi yaƙin nan, mu muka dawo da demokuraɗiyya. Don haka za mu ci gaba da tabbatarwa demokuraɗiyya ta inganta, ta samu kafuwa da sauransu. Ina za mu zauna abin nan mu bari mu ga abubuwa suna lalacewa?
Wato kana ganin 2027 ma da jam'iyyar PDP za a yi daga?
Eh, na ce jam'iyyar PDP na bukatan gyara. Jam'iyyu ma 'yan adawa baki ɗaya suna bukatan haɗin kai. Domin in ka tuna, sai da suka samu haɗin kai kafin su kada PDP a 2014 ne ko 15?
15.
Yanzu ma na faɗa, na ce yanzu ma lokacin da jam'iyyun adawa su haɗa kai su ƙwace mulki ya sake zagayowa.
Shi yasa muka ga kwanan nan ɗan takarar jam'iyyar Labour Peter Obi ya kawo maka ziyara, kamar abin da kuke tattaunawa kenan na haɗa kai.
Ba wani laifi a yi mun samu fahimtar juna tsakanin mu 'yan adawa. Yana da kyau ga demokradiyya kuma yana da kyau ga ƙasar Najeriya.
Kana ga akwai yiwuwar za ku iya dunkulewa ku haɗe?
Me zai hana?
Amma wani zai ce rikicin wanda za a ba takarar shugaban ƙasa zai iya kasancewa ɗaya daga cikin matsalolin da za ku fuskanta.
Ba za mu samu wannan rikicin ba ko kaɗan. In ma kana zato za a samu, ba za a samu ba wallahi.
To yanzu misali a ce an haɗa kai, an ce ok, Wazirin Adamawa ya ajiye, Peter Obi ya ajiye, wancan ya ajiye, an ɗauko wani daga wani wuri a ce shine ɗan takara, duka za ku goyi bayan shi?
A wancan karon ai na faɗa, na ce in jam'iyyar mu duka za mu haɗu mu ce a barwa mutanen kudu maso gabas su aka barwa takara, zai dukan mu za mu yarda sai mu bar.
To yanzu ina kuka kwana wajen ƙoƙarin haɗewan ku jam'iyyun daban?
Muna nan muna tattaunawa.
Wani abu da ka fara a baya-bayan nan shine tun bayan zaɓukan 2023 ka ɗauki ragamar jagoran adawa a Najeriya, ka ɗora ta yadda duk manufa ta gwamnatin nan, nan da nan sai a ga waziri ya fito da sanarwa ya ce bai yadda ba, ya soki abin. Wani sai ya ce ai dan ba kai ke mulki ba shi yasa komai suke yi kake cewa ba su iya ba.
Ba haka ba ne. Ai in na ce ba su iya ba, ina faɗan dalili. Ina ba da dalilai ga dalilin da ya sa ba haka ba ne. Kuma in an bincika sai a je a tarar abin da na faɗa ɗin haka ne.
Wato kai kana ga cewar kamar jam'iyyar APC a iya duk bayanan da kake yi ɗin nan, kana ga kamar ba su iya mulki ba ne kake nufi?
A gaskiya ba su iya ba.
Amma wani zai ce ku da kuka samu mulkin, ku kuka jawo ma kanku har kuka zo kuka rasa mulkin.
Ba mu jawo wa kanmu ba. Mutanen Najeriya suna son canji. Sun zaɓi canji, sun gani ai. Sun ɗanɗana PDP, sun ɗanɗana APC. Bar mu sake ganin wani lokaci kuma.
To Alhaji Atiku Abubakar kenan, tsohon mataimakin shugaban Najeriya. To bidiyon wannan hira dai mun wallafa a shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook da YouTube, sai a garzaya a gani da sauran labaran da muka wallafa.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Raliya Zubairu da ta shirya, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.